Yadda ba. Dole human rights sai ta shiga cikin wannan maganar. Ta iye kai.
Ni zawun kura da barmana hanya.
Za ka yi bayani, za ka yi bayani. Ƙarya kake yi ƙaramin yanyan. Mun riga ka mun ce Allah bara gurbi mugun iri, bara gurbi mugun iri. Hajiya! Stop. Sha sha sha. Mara lissafi mara ƙwaƙwalwa ka yi girman kuma mun riga ka mun ce Allah ta Allah ba taka ba. Wane rabo da rigar saƙi aikin barin in ji tusa. A neman ruwan kabeji a yi mata wanka da shi.
Anya kuwa akwai sauran rai a numfashi a jikinka?
Ina! Billahi la illa ƙarya na billahi wala ila. Sorry, darling, sorry, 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 sorry.
Gidan da ba mutunci ka biya ba, gidan da ba da dangi ka zama ba, gidan da ba asiri ya rufe ba, gidan da
Da Allah ya kamata ku zo ku nemi ruwan kabeji ku yi mata wanka da shi.
Gida na mai zaman kai da na duba, gidan da ba na gadar mutuwa ba.
Sansana ta zaki ki hinshina ta.
Will you shut up, my friend?
Numfashi tana da numfashi.
Yeah? Akwai rai ko?
Tana yi, tana yi.
Officer.
Yes.
Yi ƙoƙari ku ɗauki wayar Allah nan kai ta asibiti tun kafin ta faɗi.
Yawa, ranka ya daɗe, ku yi ƙoƙari ku ɗauke ta ku kai ta asibiti a rakice ta.
Kai za mu tafi.
Wa? Ni? Ba inda za ni. Wallahi.
Bare kuma ni ba.
Now, who is who's?
Who's mana?
Eh, who is who's? Who is who's? Tell me who is who's?
Wannan ɓangaren ku ne, ni babu inda zan
To shikenan. Zan sa yanzu a kamun ambulance. Da kai za mu auna za a ci.
Ko makara ce ta shigo nan gidan sai ta banni, sai lokaci yayi wallahi, ba inda zan je.
Will you shut up, my friend? Kada shan ƙwaya ne? Kada ga mutane magana irin wannan.
Officer.
Yes.
Kaga kai kana biyo wannan mahaukacin, wallahi kana mutuwa. Ko za a kama.
Zaman haya sai ka zo ka ɗauke ta.
Kama
Ba inda zan je.
Ina matan gida? All the people come out.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina kallo gashi nan yadda aka yi.
Wani abu ne faɗa nan wurin.
Sai da na gaya wa Aminiya ta, na ce mata kar ki dawo gidan nan, kar ki dawo gidan nan, gashi nan kin ga kin dawo ga abin da ya faru.
To, ranke ya daɗe, mu ne kuma duk nan gidan akwai fasiki ne, ba fasiki ba fajiri a nan gidan. Yawwa.
Hajiya. Nan duk nan cikinmu da ke gani ba wanda ke da hannu a aikin wannan. Kuma nan da ke ga mun tsaya ne muna shawarwari, muna duddubawa mu ga yadda za mu yi a samu yadda za a ɗauke ta a kai ta asibiti.
Au. Sai ma kun gama dubawa. Yalla, menene ya faru? Waye?
Wanda ake wai
Ga hukuma sai mu faɗa mu ma hukatan ina ne.
Hajiya. Akwai wani bugaggi a gidan nan. Shi sunansa Abushu. Eh, shi ne ya ringa da mutum wancan katakon. Za mu je mu auna tsawon katakon da kuma ainihin tsawon goshin nata. Sannan a ta masa.
Kuma Hajiya, kin san ummul aba'isin ɗin wannan abun, wai ta ƙi ta yadda. Shine akan haka ne.
Mu dai ba ruwanmu, ba mu san me ya faru ba, kar a mana sharri mu kam.
Yana bai a gaban ka.
Ban waye ya mata?
A gaban ka.
Ta ba riƙa zama.
A gidan haya. Ai wallahi wallahi sai na ɗaukar mata fansa abin da kuka aikata mata.
Hajiya.
Wanda ya laifi daban.
Hajiya. Hajiya, ke ya Hajiya, idan kika ɗauki fansa da irin wannan hanyar, ita kuma hukuma ba za ta barki ba domin kin ɗauki doka a hannunki.
Jamilin Jidda.
A'a, yalla bai, to ai ka gani, duba ka gani abin da aka yi wa baiwar Allah.
To ai sai ki tambaya ki ce waye?
Ita wannan da kika mara ba ta da galihu kike nufi ko me?
A'a, shi kenan. Wai waye ma mai wannan laifin ma tukuna, waye?
Wanda ya wannan aika aika wani bugagge ne mashayi a wannan gidan.
Kawai.
Bugagge.
Eh. Bosho.
Bosho.
Bosho ne. Tsoron wani za mu ji?
Oho.
Bosho.
Eh.
Bosho.